أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. So alhamdulillah, duk da kwana 2 mutane sun ji mu ɗif, to alhamdulillah, ku yi haƙuri, muna jaraba ne. Jaraba da muke yi kuma alhamdulillah Allah ya nufi mun kammala, wanda yake insha Allah mun ɗan yi pharmacy bayan digiri a biology, muka koma kuma ɓangaren pharmacy. To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya nufe mu gaba ɗaya mun kammala. Muna waɗannan karatuttuka ne domin ƙara zurfafa bincike a ɓangaren kiwon lafiya da kuma bincike akan tsirrai da yadda za a binciko abubuwa masu amfani domin lafiyar al'umma, kuma abubuwan da muke yi mu inganta shi domin samo muku da magunguna waɗanda suke da matuƙar fa'ida. Yasa yau za ku ga malam da 'yar pickup. To na ɗan rana ɗaya ne, duk da haka na ce to tunda dai na shigo ofis da ita ko na shigo wajen sai da magani, a ɗan muku bidiyoyi. Sannan kuma muka ce ga masu buƙatar magunguna, duk wayannan product ɗinmu ne, ga su nan za ku yi ta ganin su kala kala, abin da ya shafi sanyin mara ko matsala na istimna'i, duk mun yi ƙoƙari mun inganta magunguna akan waɗannan matsaloli. So a taƙaice, an ce tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. A kullum dai muna ta magana akan matsaloli na maza da sauran, muna ba da fa'idoji ga yadda za ku gamsar da iyalanku, wanda yake a yau kuma malam yana tafe da matsalan mata ne, wanda yake malam ya ɗan yi muku bincike akan abubuwan da zai inganta lafiya da kuma mata su ma. Tatsuniyar da ta gizo ba ta wuce ƙoƙi. Bari in ɗauko muku wani sample ɗin wani kaya waɗanda muka yi muku shi, gashi nan. Wannan kayan available. Kamfanin Mai Godiya ya zurfafa bincike domin su mata da kuma abubuwan da yake yi. Gashi nan ina gani wannan akan abubuwa da yake ƙara girman mama ne da kuma baya, ɓangaren mata kenan. Wannan kwali ɗaya ne, in mutum yana so yana zuwa guda shida, kuma muna ba da shi farashi mai sauƙi, wanda mun yi bincike domin zaƙulo muku wannan magani wanda muke kiran shi 3 in 1, ma'ana yana yin abubuwa guda uku: yana ƙara girman mama, sannan kuma yana ƙara girma na baya, sannan kuma yana sa mace ta je daɗi lokacin da mijin take mu'amalantar ta, yana ƙara ni'ima kenan. Wannan an inganta shi da abubuwa suna da ɗan dama, kamar irin su hulba, za ku ga hotonta, da kuma abubuwa irin su bado da duk wasu tsirrai guda 11 aka haɗa wannan magani domin samun inganci da kuma jin daɗi na mata. So kar ku manta ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV domin zai ci gaba da kawo muku fa'idoji. Yanzu za mu dawo aiki ka'in da na'in. Ga masu buƙatar magunguna waɗanda suke nesa ƙasashen duniya, muna yi muku albishir, kamar ƙasar Saudiya, malam na ta ƙoƙarin buɗe muku ofis. Yanzu haka an samu center, muna ta gyare-gyare, kuma za mu je da kanmu umara, sannan mu yi launching ɗin wannan ofis da za mu buɗe muku a Saudiya domin ya zame muku sauƙi, ba sai kun sha wahala kun tura kuɗin jirgi ko DHL na kai sako da sauransu ba. Ma'ana kawai da kayi oda za ka je ka karɓi. Haka waɗanda suke Libya mun sanar da su haka, su ma muna nan muna ta ƙoƙari. Haka wanda suke ƙasar Algeria, su ma ofis ɗinsu yanzu ya yi ready, ba da daɗewa ba za mu sa muku address na ƙasar Algeria. Waɗanda suke gida Najeriya kuma, Malam Abubakar yana nan tsakanin Kaduna da Kano, manyan ofis, wanda yanzu shi ma ofis ɗin Abuja da Maiduguri za su yi ready a lokaci ɗaya insha Allahu Rabbi. Ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kun ji mu a karo na gaba. Don Allah a ci gaba da bamu gudunmawa wajen viewing da kuma viewing da kuma in akwai tambaya da kuma yi mana liking a kafafen sada zumunta irin su TikTok, Facebook, Instagram, Twitter da kuma sauran dukkanin sada zumunta da ake da su insha Allah. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya.